Assalamu alaikum masu saurare, barkanku da warhaka. Sannunku da jimirin kasancewa tare da mu a cikin wannan tasha ta Sauƙi Hausa Novels TV. Masu saurare, a yau ma ga mu ɗauke da sabon labari mai suna Aminiya ko Kishiya, wanda ya fito daga hazikar marubuciyar ku Fauziya Taso Umar Fauza. Ni Mami ba zan jagoranci karanta muku a cikin wannan tasha mai albarka. Masu saurare, ku ci gaba da kasancewa tare da mu, kuna danna mana subscribe da liking da sharing, kana ku yi mana comment. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aminiya ko Kishiya, kashi na 1. Kuka take yi sosai kamar ranta zai fita. A hankali ta ji an rungumo ta ta baya, ta ɗago a natse, ganin yarinyar tata da ba za ta gaza shekara 4 ba, ya sa ta janyo ta ta matse ta a ƙirjinta. Cikin wata raunanniyar murya mai ban tausayi ta fara magana da sassanyen muryarta, ta ce, "Ku yi haƙuri Khadija, haka Allah ya so da mu, babu yanda za mu yi, komai ya faru nufinsa ne." Shigowar ɗayan yaron da ba zai gaza shekara 2 ba ya sa ta ƙara fashewa da kuka cikin alamun fitar hayyaci. Ta kamo sa jikinta shi ma ta fara magana kamar haka: "Wayyo Allah, me yasa kai man haka? Me yasa kaddara ta zo a haka? Me yasa ka kashe min mijina? Baka kashe ni ba, me yasa ka mayar da ni bazawara? Abinda na fi tsana, me yasa baka ɗauke yaran nan ka bar min mijina ba?" Da sauri ta rufe mata baki ita ma cikin kukan ta ce, "Me haka Fauza? Me yasa hankalinki zai gushe? Me yasa jarabtar rayuwa za ta saka ki ki rasa imaninki? Haba Fauza, kin manta cewa komai muƙaddari ne, kuma komai kika ga ya faru da sanin Ubangiji? Kar ki bani kunya dan Allah Fauza, please." Ɗagowa ce da kanta da yake mata wani irin mugun ciwo ta ce, "Yanzu shikenan su Hairan sun zama marayu? Yanzu shikenan na rasa mijina mai sona Muhammad, shikenan ba zan sake ganin sa ba? Kai co Amina, kai co da wannan rayuwa mara tabbas. Na rasa mijina mai sona da son faranta min. Kai co rayuwa ta Amina." Sake rufe mata bakin ta ce, "Ki yi haƙuri Fauza, Allah da ya ɗauki rayuwarsa ya fi ki sansa, kuma ya fi mu sanin dalilin haka. Ki ta yi masa addu'a kuma ki daina surutan nan, ki rinka ambaton inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita ce kawai za ta yi miki maganin matsalarki, amma ba wannan surutun ba." Inna lillahi take ta ambatan, amma har yanzu hawayenta ya ki tsayawa. Addu'a sosai take yi wa mijin nata, wanda take jin ba za ta ƙara samun kamar sa ba. Motsin shigowar mazan ne ya sanya ta saurin miƙewa. Yayanta ne da sauran mutanen da ke ɗakin su ne suka riƙe ta, sai da suka kai sa ɗakinsa sannan suka sake ta. Aiko ta fita da gudu, su ma yaran suka bi ta. Zubewa ta a gaban gawar tare da buɗe fuskarsa, ta shafa sajensa tare da toshe bakinta, amma ina, ta kasa mayar da kukan nata. Kwantar da kanta ta yi a ƙirjinsa tana wani irin kuka mai ban tausayi tare da jero addu'o'i na nema masa gafara da rahamar Ubangiji. Yaran ma da ba san me ke faruwa ba, ganin maman nasu na kuka ga babansa a kwance, ya sa suka kwantar da kawunansu a jikinta suka fashe da kuka gaba ɗaya. Mutanen da ke wajen zuciyarsu ta kare saboda dole komai dauriyarka sai ka zubarwa da wannan ahalin hawaye. Dr. Jamilu, wanda yake aboki na kusa ga marigayi Muhammad, shine ya sa hannu ya ɗauki Muhammad ƙarami wanda suke kira da Affan, yayin da matarsa Amina ta ɗauki Khadija wadda suke kira da Hairan. Da ƙyar aka janye ta daga kan gawar mijin nata saboda shirya shin da za a yi zuwa gidansa na gaskiya. Ko da aka shirya sa, aka kira ta ta yi masa addu'a, aka ɗaga shi za a fita da shi, riƙe makarar ta tana wani irin kuka da dole kai ma ka taya ta kukawa. Yanke jiki ta faɗi sumammiya, da haka aka fice da shi zuwa gidansa na gaskiya. Da fatan Allah ya ji kansa ya kyautata makwanci. Bata farfaɗo ba sai bayan kwana 2 saboda allurar da aka yi mata ƙarfi, kasancewar yanayin da take ciki, idan ba a yi mata hakan ba ƙwaƙwalwarta za ta iya samun matsala. Barkawa ta yi da salatin Annabi da hailala a bakinta, ta daɗe a kwance kafin komai ya fara dawo mata a cikin ƙwaƙwalwarta. Sosai hawaye ya shiga zariya a kuncinta, hakan ya ankarar da mutanen da ke ɗakin cewar ta farka. Mahaifiyarta ce ta fara zuwa kanta, ta ɗago ta jikinta, ta shafa kanta ta ce, "Sannu Fauziya, ki yi haƙuri, komai kika ga ya same ki a rayuwa dama can Allah ya tsara miki haka. Ki rungumi ƙaddararki, insha Allah za ki ji daɗi kuma za ki yi dariya a gaba Fauza. Na sani kina son mijinki, amma baki kai Allah da ya baki shi kuma ya karɓe shi ba. Ya za mu yi, haka Allah ya kaddara muku. Ba za ku yi dogon rayuwa ba, shi Allah ya fi kowa sanin dalilin da ya sa yi haka. Fata na dai a kowane yanayi kar ki manta da yi masa addu'a gare sa, saboda ita ce kaɗai soyayyar.
Da ta yi saura tsakaninku. Shiru tai saboda kukan da yake ƙoƙarin ƙwace mata, wanda ba ta son yin sa saboda zai zama kamar tunzura 'yar tata za ta yi. Bude ƙofar aka yi aka shigo tare da sallama, sai yanzu ta buɗe idanta ta sauke shi a cikin na Aminan. Murmushi ta mata da yake nuni da ƙarfafa gwiwa, ta ƙaraso ta riƙe hannunta ta ce, "Sannu sister, Allah ya baki lafiya." Rufe idanta ta yi ta buɗe lokacin da Dr. Jamil suke shigowa da likitan, hannunsa riƙe da Hairan da Affan. Ya zauna a kujerar da ke gefenta, suka gaisa da Umma tare da tambayarta, "Ya mai jikin?" Ta amsa da cewa, "Da sauƙi Jamilu, mun gode sosai da ɗawainiya, Allah ya bar zumunci, ya sa zumuncin ku ya ɗaure kai da marigayi har zuwa gidan aljanna." Ya amsa da amin. Juyawa ya dube ta ya ce, "Matar Muhammad, ya jikin?" A sanye ta amsa masa. Ɗakin ya shiru kafin yaran su kawar da shirin, inda yaran ta matsa jikin mamanta ta kama hannunta ta ce, "Mami, na tambayi uncle ina daddy na, ya ce min yayi tafiya zuwa aljanna kuma ba zai dawo ba sai mun girma, kuma wai daddynmu ya bar masa amanar mu, don haka daga yanzu shine daddynmu, ni da Afan. Wai haka ne?" Kukan da take ta ƙoƙarin tarewa ne ya ƙwace mata. Ta ɗago a hankali ta kalle sa, shi ma ita ɗin yake kallo da idanuwansa da suka kaɗa suka yi jawur. Ya fahimci dalilin da yasa take kallon sa, don haka ya ɗaga mata kai. Janyo yarinyar ta jikinta ta ce, "Eh, haka ne Khadija, shine daddyn ku daga yau, kin ji?" Gyaɗa mata kai kawai yarinyar ta alamun gamsuwa, ta kuma cewa, "To me yasa kike ke kuma? Jiya ma na ga uncle yana kuka. Ku daina kuka mana, kanku zai yi ciwo, kuma kin san daddy na baya son kukan mu dukkaninmu. Ta tunda kina yi, idan ba babu ruwa na ni dai, kuma zan faɗa masa idan ya dawo." Miƙewa Dr. Jamil ya fita ɗauke da Afan, su kuma suka shiga haɗa kayansu domin barin hospital ɗin. Kai tsaye gidanta suka nufa, gidan da ya zame mata baki a yanzu, gidan da haske da farin cikin da ke cikinsa ya gushe, gidan da ta rayu rayuwa mai daɗi a baya. Hakika ta yarda babu komai a cikin duniya sai tarin damuwa da tsanani da tsananin farin cikin da ke cikinta kalilan ne. Ita kam nata farin cikin ya gushe, tana tunanin gushewa ta har abada kam. Kai tsaye ɗakin ta nufa ta faɗa kan gado, ta ci gaba da rera kukanta mai cin zuciya. Rayuwarta ta baya da mijinta mai ƙaunarta Muhammad tana dawo mata namijin duniya ɗaya tamkar da dubu a gwadanta. Tunaninta yana tsawaita, kukanta yana ƙara ƙarfi. A hankali aka kamo ta ta miƙe zaune. Amina ce da yayarta Anta Hadiza. Hannu Amina ta sa tana share mata hawayen ta ce, "Ki haƙuri Fauza, Allah yana tare da ku. Wallahi Muhammad baya buƙatar kukan nan naki, addu'ar ke fa buƙata. Wannan ba soyayyar kike nuna masa ba. Please ki daina dan Allah." Ɗagowa ta ta dube su ta ce, "Me yasa kuke son hana ni kuka bayan shi yafi dacewa da ni? Anta Hadiza, na rasa haske na, na rasa farin ciki na, na rasa muradina, na rasa mai rarrashi na, na rasa mai burin faranta min raina. Hakika rayuwa ta yi min bahagon naushi wanda ta fi ƙuna wuta raɗaɗi. Kai co Anta Hadiza, kai co, rayuwa babu masoyi shikenan na rasa sa, na tabbata na rasa mohana." Tunda ta fara maganar babu wanda ya yi yunƙurin dakatar da ita, saboda ba su da wata kalma ta rarrashi da za su rarrashe ta da ita, sai dai shirin kawai. Haka ta ci gaba da kukanta har zuwa lokacin da bacci barawo ya ɗauke ta sakamakon wani matsanancin ciwon kai da ya damƙe ta. Ta ɗan yi baccin da tsayi kafin ta farka, ta miƙe da ƙyar ta yi alwala ta yi sallah. Ta zauna ta ci gaba da lazimi, tana kuka tana faɗa wa Allah damuwarta. Kwanci tashi babu wuya a wajen mai duka. Yau gashi har an yi sadakar bakwai, inda iyayenta suka shirya tafiya da ita gida saboda sun san barinta a nan ɗin yana nufin dawwamarta a cikin damuwa. Haka suka shiga haɗa kaya, zuciyoyinsu na suya. Washe gari suka shirya tafiya zuwa makotanta. Duk sun shigo tana ta kuka. Suna yi haka suka rabu. Kasancewar Fauza yarinya ce mai natsuwa da son mutane, talaka da mai kuɗi, kowa nata ne. Shi yasa suka ji ciwon barinta unguwar. To amma babu yanda za su yi, haka Allah ya shirya, tunda babu wanda ya kawo ta unguwar, ita ma zaman me za ta yi. Ɗaki guda aka ware mata a gidan nasu, ita da yaranta. An gyara mata shi sosai daidai da zamanta, duk da kasancewar iyayenta ba wasu masu tarin dukiya ba ne, amma suna da rufin asiri da wadatar zuci. Hakan yasa suka tsaya wajen ganin sun ba wa 'yar tasu cikakkiyar kulawa duba da yanayin da take cikin. Sai dare dakta ya zo ɗaukar Amina, inda suka yi sallama ta fita. Bata jima ba ta dawo ɗauke da ledoji guda uku a hannunta. Da kuɗi ta ajiye ledojin ta ce, "Gashi ya ce a kawo yaransa, Wannan kuma ki riƙe ko za ki buƙaci wani abu saboda yau da kullum. Kin karɓar kuɗin ta, ita kuwa ta ajiye mata ta fita. Dole ta ɗauka tare da godiya ta koma ta kwanta. Sai ƙarfe 10 sannan ta tashi ta hanyo ledojin, ta buɗe ɗaya kaji ne gasassu guda biyu, ɗaya kuma fresh milk ne da ice cream da chocolate da biskit na yara, ɗayan kuma sabulai ne da mayukan shafawa da turaruka da kayan kwalliya. Murmushi ta ce, "Dakta kenan, banda abinsa, ko me alakar tunkiya da bireziya da zai lodo min wannan kayan kwalliya haka, ni da ko sabulu mai kamshi bani wanka da shi?" Miƙiya ta tana falon Umma inda suke kallo da ƙannanta. Ta zauna kusa da ita ta ce, "Umma, kin ga dakta ya kawo ma yara?" Duba kayan ta shiga yi a natse kafin ta ɗago ta ce, "Fauza, ce masa ta kai baki da wani abu?" Kada kanta ta yi alamar a'a, ta ce, "A'a Umma, ban ce masa ba wallahi." Ajiyar zuciya ta ce, "Shikenan, madalla, amma Fauza, dan Allah ki kula da kanki, ki riƙe amanar da ke tsakaninku da Amina, kar ki yadda wani abu na tur ya fito daga gare ki. Fauza, na san ki, na san halinki, amma ki ƙara taka tsantsan, kin ji?" Kada kanta ta ce, "Insha Allah Umma, zan kiyaye, na gode." Haka suka ɗan tattaɓa naman da fresh milk ɗin, zuciyar kowa babu daɗi, suka kwanta da tunani kala-kala a zuciyoyinsu. Washe gari misalin ƙarfe 10:30 na safe tana kwanciya a ɗakinta. Umma ta shigo ta ce, "Fauza, kina nan da halinki? Ba za ki fito falo a fira da ke ba? To ki zo, ga dakta can yana jiran ki a falo." Murmushi ta ta miƙe ta zura hijabinta ta fita. Yana zaune a fan yana jikinsa. Ta zauna a kujerar da ke fuskantarsa ta ce, "Sannu da zuwa dakta, ya gida da Sister Mina?" Murmushinsa ya faɗaɗa ya ce, "Lafiya ƙalau Miss Moha, ya kwanan yaranmu?" Cikin rawar murya ta amsa masa saboda ya fama mata miƙin zuciyarta. Yana yi ma yaron wasa, ya fara yi mata bayanin abin da ya kawo sa. Ya daɗe yana bayanin bata ce komai ba. Ɗagowa ta yi kafe ta da oily eyes ɗinsa. Take ya ji bugun zuciyarsa na ƙaruwa game da ita. Nan da nan ya fara neman natsuwarsa yana rasawa. Abin da ya faru shekaru 5 baya ya fara dawo masa. 5 years ago. To masu saurare, a nan za mu dakata.